Salamu alaikum masu kallo da masu saurare, sunana da Zango kamar yadda kuka sani.
Gobe za a fara sha'awa insha Allah.
A farin wata sha kallo, duk tambayar da za a yi min, a yi min akan farin wata sha kallo. What happened between you and Ummi Rahab? So, Ummi, lokacin da na zo da ita cikin masana'antar Kannywood.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Salamu alaikum masu kallo da masu saurare, sunana da Zango kamar yadda kuka sani.
Gobe za a fara sha'awa insha Allah.
A farin wata sha kallo, duk tambayar da za a yi min, a yi min akan farin wata sha kallo. Saboda gobe za mu ci gaba da haska muku farin wata sha kallo a cikin tasha ta mai suna Adam Zango Official da ke YouTube channel. Don haka a kasa a tsare, wanda kuma yake da tambaya abin da ya shafi farin wata, please, please, I beg you guys, duk wanda zai mun tambaya ya mun tambaya kan farin wata, babu personal tambaya for today. Promotion nake na farin wata. Gobe da misalin ƙarfe 8 na dare za mu sakar muku farin wata shakallo episode 11. Kada ku manta, ƙarfe 8 na dare. Ku katsa ku tsare. Wanda yake tambaya zai iya kira na video, zan yi amsa, ko kuma ya rubuta zan ba da amsa. Amma mutanen da yawa kun sani, so dole zan riƙa bi ɗaya bayan ɗaya, wanda na gani in ba da amsa, wanda ban gani ba sai ya haƙuri. Aha, first of all, MB General ya ce the general Z yar mama ta ce ba masu to masu so suna da yawa. Allah ya taimaka, a je a kalli wanda ake so. D-boy Halifa, wallahi Zango duk Kannywood kai kaɗai ne. Allahu akbar. Wani ya ƙi ka sai wani ya so ka.
Ba waje amsa.
A gafarce mu. Masha Allah, godiya. Okay, sorry, wani ya kira amma ban gani da wuri ba, ya wuce. Real Bilkisu Adam, babana ne. My daughter, barka da yamma, ko in ce barka da dare. Real Ahmad Zango, barkan ku dai. Zi yar mama ta ce tsokana ne, ni ma na isa, to babu komai. Official Khadija Ibrahim, please ina son ka sani ni ma kina kaunata, ni ma ina ƙauna ki. Farin wata sha kallo gobe ƙarfe 8, kada ku manta. Alright, request Ruki.
Muna da masoya unguwa. Makoci ne wallahi. Makoci nan mai gidan nan ne.
Okay.
Shi ne ce yana sai in gaisa ku gaisa da shi.
A da ka bashi ya zo ai.
Ai na kana interview ne, ba ni son katse ka. Ya ce in ya fito sallah zai zo tsaya ku gaisa.
Ah, okay, ba damuwa. Gobe in Allah ya da misalin ƙarfe 8 za ku kalla farin wata sha kallo da si episode 11. Sunusi Utman, amma yarinyar nan kam wacce ce a ciki? 'Yan matan suna da yawa ai. Official Khadija Ibrahim, ka san ka sa ni please a series din farin wata. Ba damuwa. Idan Allah ya yi kina da abinci za a kira ki wata rana. Ina maka fatan alkhairi Rahama, ina amsawa. Ismail Abdul Baba, ina gaisuwa, ina amsawa. Murtala Buloko, dan kalan dangi, ina amsawa. Barka da warhaka. Muna yin ka wallahi mai gida, ni ma ina yin ku masu masoyana baki ɗaya, dan ku ake yi, in babu ku shikenan sai mu hakura yi. Oga, na daɗe ina so Real Sakna.
Ba wajen wasa.
Ke ma kina selin Sakina?
Ni ne nan.
To shikenan.
Ba ni ta.
Selin ya karɓu.
Ba ni ta ba.
Muna jira mai gida.
Zainab. In za a yi wasa.
Allah ya kare, amin summa amin.
Wallahi ya jawo.
Ina maka fatan alkhairi, ina amsawa. Young Star Talk, Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka da basira, ina godiya. Alright, ina yin 100%, na gode sosai King Rahama Kaduna.
Wallahi ina mugun ƙaunar ka, duk inda ka bi ina bin ka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar soyayya.
Shi ɗin na ina zuwa sai na wata magana ina
Za mu haɗu wata rana, haka Allah yake yi. In dai kana son mutum har zuciya da gaske, to sai kaga Allah ya haɗa ka da shi wata rana, no matter what. Aisha ya wale, ni an ƙyale ni na magana, ban ƙyale ki ba, na faɗa muku ku yi haƙuri, wanda ido na ya kai shi zan iya karantawa in ba da amsa. Yanzu akalla a screen ɗina wajen mutum huɗu ne kin gani, so duka ya zan yi ba da amsa? So wanda ya zo ido na zan ba da amsa, a yi haƙuri a gafarce ni. Na sofi ikon Allah, haka yake abun. Ahmad Delta, success I wish you. Thank you. Thank you so much. Yaushe za ka zo Adamawa oga? Adamawa a masoya ne ai. Za a zo insha Allah.
Adamawa
Farida. To babu mai masu
Oga,
tambaya da farin wata nake so kamar yadda na faɗa.
lafiya ƙalau oga gida. Ina promoting farin wata ne. Ina Kaduna, ka ce za ka shigo. Ok, za ka shigo ko ka ce? Ba matsala insha Allah. Insha Allah za mu haɗu oga. Za a kwana amma yau.
Alright. Lil Abdulkadir, ban ƙyale ka ba. Madan Korede Reza ke magana a da ba? A da yanzu ta koma tanka. Sunan ma canzawa muke yi saboda a zauna lafiya. Talatu Suleiman, Malam Azam, Malam Azam. AY. Kuna jiran farin wata insha Allah gobe da misalin ƙarfe 8 na dare za mu sakar muku episode 11. Da haka ku kasa ku tsaye. Adamu Fasaha, I salute my brother. Yani ya kwana biyu ya kowa da kowa. Eh, ana tare. Ana tare, tuba nake. Abdul Emi. Dan Allah, Suraj, Allah ya ƙara maka ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin, dan darajarsa, dan isarsa, kuma dan matsayinsa. Real Abdulkadir, cewa na yi wannan karo ba waƙoƙin MG ne a ciki. Waƙoƙin MG mun saka su a cikin episode season 1 ko? So, muna yi kamar reality ne kamar yadda na faɗa muku. Duk abin da na sa a cikin farin wata yana in bai faru da ni ba, to ya faru da wani abokin sana'a ta mawaki. So, ina yin abin ne daki-daki. Kowa yana buƙatar gudunmawa cikin masana'antar nan. So dai da na duba na ga cewa okay, na ba wannan daidai gwargwado, to zan iya dubawa in ce yanzu waƙoƙin wane zan amfani da su, ba wai dan a'a ba na son waƙoƙin wane ba, in ba na son shi tun farko ma ba zan saka waƙoƙinsa ba. A'a, sai dan kawai in bai wa wani gudunmawa. Shi waƙoƙin season 2 waƙoƙin Umar MB ne a ciki. So shi ma Umar MB ɗin ta iya yiwuwa gobe in ce okay, to waƙoƙin wane zan sa a ciki. Kun fahimta ko? Ba wai ina cire mutane ba ne kawai saboda ra'ayi ko kuma saboda wata matsala ko saboda ba su iya ba ko kuma saboda wani matsala dai, no. Kawai ina yin abin daki-daki ne, ina baiwa mutane da na san sun wahalta min ko kuma ana zaman amana da su. Ina ƙoƙarin ba su gudunmawa ta hanyar da Allah ya bani ikon ba su, saboda komai na da lokaci. Yau mu ne, gobe ba mu ba ne. So a taimakawa wanda zai iya. What happened between you and Ummi Rahab? Babu komai. Kamar yadda na faɗa muku lokacin da na saka na casting ɗin farin wata. Rubutuna ne, idea na ne, kuɗi na ne, kamfani na ne, casting ɗina ne. Na yi casting ɗin wanda nake so ba tare da na yi shawara da wanda zai kalla ba. Haka zalika idan zan cire wani a ciki, ai ba zan nemi shawarar wanda zai kalla ba, tunda ni dai abin da na tabbatar da 'yan kallo za su kalla su ji daɗi shi nake yi ƙoƙarin ga na yi. So ban cire wata dan wani abu ba. Although dole 'yan kallo yana buƙatar ya san menene ya faru ya sa babu ita. In kuka duba za ku ga ai mutum biyu ne babu su.
Da ita da kuma Zara Muhammad yar Buzuwa, lokacin da na sanar cewa na canza su, na sha zagi ta uwa ta uba. Daga ƙarshe kuma sai yan masu zagin kuma suka ga cewa aure ta yi. To ban sani ba ko so suke in ce wa mijinta lalle sai ya sake ta ta dawo ta ƙara samun fim, ko kuma a'a in ce mata lalle sai ta zo ta ƙara samun, dai a ɗauko rigima dai a ce sai an ƙara sa. Ban san ya kuke so ba. Kuma ba a bi na bashin da zan ce lalle sai na yi wa mutane bayanin cewa ga dalilin da na cire ta, amma daga baya sun gani. Ka gani kaikayi kenan. Duk wanda ya zage ni, ya zagi iyayena akan na cire Zara, sai ya gano cewa aure ta yi, ya koma kansa kenan. Ita kuma Ummi, abin da nake so kwamanta, ni ina casting film dina ne da halin da ake ciki, ko kuma ce halin da masana'antar mu take ciki na karyewan kasuwa. Da haka yadda abubuwan suke da ba haka suke yanzu ba. Yanzu farfadowa muke, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo muku wata hanya da za ku riƙa kallon fina-finan mu ba tare da kun je kasuwa kun saya ba, saboda duniyar ta canza. Da haka kana yin casting ne kuma ka yi shooting according to situation ɗin da ake ciki. So na cire na saka. Why are you guys bothered? Kun gane ra'ayi ne. Ni na saka, ni na cire. Ni ma zan iya cire kaina. Sai a ce me? So Ummi, lokacin da na zo da ita cikin masana'antar Kannywood, na dawo da ita, na tabbatar da mutane da yawa inda suna social media za su ga irin zagina da aka yi. Wani ma ba ɗan Najeriya ba ne, daga ko Paris ne ko ina ne, bidiyo ya ce a kama Adam Zango. Ya ɗauko yar mutane zai lalata ta, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Na tabbatar da wasu idan sun ga bidiyon, wasu watakila ba su gani ba, to ina sanar da ku, ko yanzu kuka je kuka duba za ku ga bidiyon. Akwai waɗanda suka yi rubutu a kaina a Twitter, suka zage ni, suka ce idan dai abin da nake gaskiya in ɗauko ‘ya'yana mana da shauransu har a lokacin ma na ba da sa'a. Na ce na ba da amsa, na ce watakila dai wanda yake faɗan hakan bai san cewa duka ‘ya'yana babu wanda bai taɓa shiga fim ba. Kuma duk wanda yake son ya fim a cikin ‘ya'yana zai yi daga yanzu har zuwa lokacin mallakar hankalinsu. So shi ma ya gama zagin da shauransu, zan lalata 'yar mutane. Duk da haka na saka ta kuma na promoting ɗinta har aka kai ga duniya ta fahimci wace ce Ummi, wace ce kaza, kuma suka gane ita ce kowanne yarinya da tun tana karama kaza da kaza da shauransu. So magana gaskiya shine duk wanda yake ƙarƙashin kamfani na ko yake tare da ni ko ƙani na ko yaro, ina son ga in na ce maka kai nan, ka tabbatar da cewa ba cutar da kai nake so in yi ba, abin da ya fi alkhairi. Shi yasa nake tura ka nan koman tsananin hanyar da kake ganin cewa a'a za ka takura ko kuma ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, ga hanyar da za ka ji daɗi amma na ce kai nan. Soyayya da ƙauna da son ci gaba da kuma kare ka shi yasa na ce kai nan. Idan ka dage sai kai nan, ni kuma zan dage kai nan. Ina fata kun fahimta. Ta haka in na dage na dage kai kaga cewa baka hanyar nan bai maka ba, so zan ce to Allah ya kiyaye hanya, sai ka tafi hanyar da ya fi maka. Kai ka gano cewa za ka iya controlling ɗin hanyar, za ka iya jin daɗin rayuwarka, at the same time ka kare kanka ba tare da wani yana kare ka ba. That's all. Babu wata rigima, babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Hanyar da nake so Ummi ta yi, nan take so. So me kuke so in yi? Ba fa ni na haife ta ba. Ba ni na haife ta ba. Ɗan kama da ka haifa kana iya kawo cikin masana'anta harkar fim, ai kana iya haifarsa ka ce masa ga yadda kake so ya yi kuma ba zai yi ba. Ya kuma fi ƙarfin ka, dole sai dai ka kalle shi. Kuma ba za ka ce masa Allah ya tsine masa albarka ba. Ɗanka ne, sai dai ka ce Allah ya shirye shi. To haka zalika ita ma ina cewa Allah ya shirye ta, ya ganar da ita, Allah ma ya shiryar da mu baki ɗaya. Wannan shi ne, don Allah a daina yawan tambaya ta akan lalle sai na feɗe menene tsakanina da Ummi Rahab ko menene ya faru tsakaninmu da ba a ganta a farin wata ba. Please, ya na ɗauke ta, ina so ku sani ‘yata ce. So ba zai yi a ce ‘yata ta yi min laifi kawai sai in fito ina ba duniya labarin cewa kaza ta yi, kaza ta yi, ta yi kaza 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 da kaza da kaza. Ba daidai ba ne. Ina fata kun fahimta. So ba budurwa ba ce da zan ce yau zan fito in ce a'a in kare kaina ga dalilin da yasa ai kaza da kaza ne ta yi kaza shine na rabu da ita. No. Ba kuma zan faɗa abin da zai sa mutane su fara yawo suna cewa za su zage ta ba. No.
Ba ni ba ne. A gafarce ni. Amma dai ku sani cewa yanzu dai ba mu tare, ba ta kamfani na, ba ta ƙarƙashin kulawata, tana ƙarƙashin kulawar wani kamfanin ne da ta koma yanzu. So idan za ku yi blaming ɗin wani akan wani yanayi da kuka ganta a ciki, please ku yi blaming ɗin ɗaya kamfanin da suka yi signing ɗinta ko kuma suke kula da ita yanzu. A aje wannan magana, Farin Wata sha kallo gobe da misalin ƙarfe 8 zai fito in Allah ya so ya yarda. Ku kasa ku tsare ku kalla. Please speak English more. Your Hausa is deeply in I hardly understand. You won't understand because I'm just talking to Hausa people, not English people. Shey you understand? So I no fit speak English now because the people where they watch me now, now Hausa people, and I'm an actor from northern part of Nigeria, Hausa speaking language. Sure you understand? So I no go speak English. If you get translator for your phone, touch am, make it translate what they talk now. Kun gane ko? Ka bar su da Allah. Adam, ina Nafisa? Nafisa tana nan wallahi. Tana nan lafiya, babu abin da ya same ta. Ka san kun san rayuwa, idan aka samu ci gaba sai a ɗan ja baya da ɗan abubuwa kuma da za su ce ba packaging da shauransu, dole sai ana yi ana packaging. Aha, all right. Ina yin ka wallahi ciyaman, Allah ya ƙara ɗaukaka, love you so much. Real Musa Smart. Ah, mutumina, duk inda ne kana bi na wallahi masoyi ne kai, Smart. Allah ya bar soyayya, Allah ya bar ƙauna. Inda rabbana, da rabbana dai ba wahala. Ai inda rabbana dama akwai rabbana. So da rabbana ba wahala.
Labari a zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri mata. Ki san da ni naki ne, soyayya. Ya burina ko dare rana, roƙo Allah ne gamo da alkhairi.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.